Cutar da kai, babi na 67. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kwana ɗaya da faruwar lamarin, Daɗi ya canza mai gadi, sai dai ya bar tsohon mai gadinsa, ya ba wa sabon mai gadin umarnin kuma a gaban kowa a gidan kada ya kuskure ya bar Kisina ta ƙaraso ko bakin gate ɗin gidan bare fita. Idan ta yi masa musu ko taurin kai, ya yi mata duka. Idan ya dawo ya ganta kwance a soma, zai ninka masa albashinsa. Ya yi murmushi kawai yana girgiza kai. Shi dai Muradi bai ce in ba bare sai idanu da ya zuba wa Kisina. Kisina ta rushe da kuka har da cewa an tsane ta. Zuciyarta haushin kowa take ji a cikin gidan, hatta mom, dad da kansu haushinsu take ji. Ta miƙe tsaye, sai dai ta rasa inda za ta ji sanyi. Duk da suna waya da Musa, amma hankalinta baya jikinta, ta rame sosai saboda damuwa. Idanuwanta sun yi ja saboda baƙin ciki. Ta fito kamar wata zautacciya, tana isa falon daidai lokacin da suka dawo daga masallaci. Kunnen su riƙe da tasbaha, har Muradi da ke sanye cikin jallabiya ta gabanta suka gifta. Babu wanda ya yi mata magana, jikinta ya yi sanyi, komai ya sake kwance mata. Kai tsaye sama suka nufa, bayan kamar minti 10 suka sauko. Sai dai ba tare da Muradi ba, kan tebul suka nufa, kowa ya ja plate ɗin abinci yana zuba kansa abin da zai ci. Ita kuwa tsira musu ido kawai ta yi, zuciyarta kamar za ta buga. Zai ta fito daga ɗakin Momi ta ƙarasa inda Kisina take. "Tashi mu je ki ci abinci, kin ji 'yar ƙanwata?" "Ba zan iya cin komai ba," ta yi maganar a sanye kamar za ta yi kuka, don ba ta jin daɗin zuciyarta da bakinta, hatta miyan baki ɗaci yake mata. "Ki koyi haƙuri Kisna, kar ki bari ki samu matsala da iyayenki akan namiji, namijin da bashi da tabbas. Yanzu ka auri wanda iyayenka ma suka saka albarka a auren maya aka kare, bare wanda suka ce ba sa so. Yaya Aliyu mutumin kirki, ke ma kin sani, sai dai idan zaki ki faɗar gaskiya, mutum ne da mata suke bala'in son shi, baya sauraron su. Allah wadan mata da tarin mutanen da ke son sa, ayi mutum ba fara'a ba annashuwa, banza mara galihu da shi, amma ku zauna kuna yaba masa," ta faɗa a fili tana gyara zamanta dan bata ki duk su Daɗi su ji ba.
San bana ƙaunar ganinsa tuntuni, balantana yanzu. Da tsanar ke da dalili, na tsane shi, bana son ganin sa, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Idanuwan tana kan su Daɗi da ke zaune a dining. Yayi Madi ya zuba farfesun hanta da koda bayan ya gama cin tuwon shinkafa. Ya shiga aikawa cikinsa don shi ba shi da lokacin wani rarrashin Kisina, don gata ta samu. Babu yadda ta iya, haka zai ta takura mata suka karasa dining table gaba ɗaya. Ta kalli abincin da ke kan table ɗin, duk bata ji sha'awar komai ba, don haka ta shiga bin plate ɗin mutane da kallo. Sautin muryar Daɗi ta ji yana cewa, "Wai ina Ali ya shige ne?" Yayin maganar yana kallon Samir yana ɗaki. Na ce taso mu je mu ci dinner, amma ya ce ya gaji ba zai iya tasowa ba. Daɗi ya girgiza kai don ya san abin da ke damunsa, ya mai da kansa ga kallon Kisna. "Tashi maza ki ce ki kai masa nasa abincin." Take ta zumburo baki. "Daɗi, ai ni ban san abin da yake son ci ba." "Eh, na sani, aiki zuba masa abin da ya dace tunda ba abinci kala ɗaya ba ne a gurin." Ran ta ɓata ta soma ƙoƙarin zuba masa. "Kar ki zuba masa soyayyen masa saboda bai fiye son cin abinci mara nauyi ba." Samir ya faɗi haka ganin masa take ƙoƙarin zuba masa. A ranta ta ce, "Giwa kenan, komai sai mai ƙarfi." Babu yadda ta iya, ta juya wanda ta fara zuba masa, ta zuba masa tuwon shinkafa da miyar wake. Abinda ta sani ne tun tasowarta baya gajiya da shi da wake da shinkafa, amma dangin taliya da tsurar shinkafa duk ba sa gabansa saboda ba sa riƙe masa ciki. Ta jera akan tire ta nufi hanyar sama. "Ina ma zan samu shinkafar bera, wallahi da barbaɗa masa zan ya ci ya mutu. Kai na huta." Babu sallama ta shiga ɗakin, dan a ganin ta yin sallama a ɗakin bai zama dole ba saboda mutumin da ke ɗakin. Ɗakin tsit, baka jin sautin komai sai da AC. Yana kwance a saman kafet, daga shi sai dogon wando, babu riga a jikinsa. Yana ganin ta giza da ya miƙe ya ja bargo ya lullaba jikinsa da shi yana kallon ta. Dariya ta kusan kubce mata duk da ɓacin ran da take tattare da shi. Kai, wannan akwai dole, wannan irin gida don cifa. To me ma abun ɓoyewa a nan? Ta yi maganar tana jin tsaki, amma kuma ilahirin ƙirjin nasa suna da kyau da kwantaccen bakin gashin da ke kwance a kirjinsa za su yi laushi, sai dai ko ɗaya ba su burge ta ba. Ta taɓa baki ta dunkura masa abincin, ta juya abinta tana sake jin tsaki. "Ke zo nan," ya faɗa a harziki. Da sauri ta jiyo saboda baƙin cikin kalmar ke ɗin da ya faɗa. "Kwashe kayanki, bana buƙatar komai daga gare ki." Wani tsaki ta ja masa, ta duka ta ɗauki tire ta yi gaba. "Jimana," ya faɗa a kasalance. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba, sai dai idanuwanta a warwaje suke. "Da gobe karki kuma shigo mana ɗaki ba tare da izinin ko sallama ba." A hanzarta ta jiyo idanuwanta akan shi. "Kai kuma asuwa kenan kare da gudun layya? Ka tsaya matsayinka, kai ma ka san baka isa ba, kuma baka kai matsayin da ni suna zan maka sallama ko neman izinin ka ba, saboda nan gidan ubana ne, ko yau Daɗi ya mutu dole a raba gado da ni. Kai fa?" Abu na gaba, mutum nawa ne musulmai a cikin dangin iya church?
Mutum shi ba kowan kowa ba sai kuturin kinibibi da ɗagawa da nuna kai. Allah ya sa an hasali balbela ta balbale shi da bala'i da harara. Banza mai kwaɗayi, ya ga fresh body shine har da wani sauran amsar aure. Kwalelanka wallahi. Don gani nan bari ta yi gaba tana zagin sa. Da kin san yadda matsayin ki yake a zuciyata, da kin saurara wa kanki. Yi maganar a zuciyarsa. Tana dawowa ta dira abincin tana ta ya ce kar a dame sa, baya ce. Da sauri Daɗi ya miƙe, ɗauko abincin ki biyo ni da shi. A'a, ya fa ce baya ci. A'a, ɗan ƙaniyar ki, ki ɗauko ki biyo ni na ce. Babu yadda ta iya, ta ɗauka ta biyo su. Haka suka same sa, sai dai yanzu idanuwansa sun kaɗa sun yi ja. Daɗi ya duka ya shafa wuyansa da bayan hannunsa yana ta, me ke damun kaɗana? Yin ƙura ya tashi zaune yana faɗar, babu komai Daɗi, kawai gajiya ce. Ai na lura. Na san ka da rashin son hayaniya, na san duka hayaniyar maganar auren nan ce ta mai da kai haka. Ka daure ka tashi ka ci wani abu ka sha magani. Ban iya cin komai Daɗi. Daɗi ya dubi Kisna, me a cikin nan? Abincin gado ne. Ban gane abincin gado ba, ke wai ba sa ake da ke ne da yake wa mutane magana a tsaye haka? Daɗi da kanshi ya buɗe ya ga abin da ke ciki, ya dube shi, zaka iya cin abincinka ne ko kuma a dafa maka wani. Ya girgiza kai alamun a'a, dan iya gaskiyarsa ya faɗa, baya buƙatar cin komai dan baya jin daɗin bakinsa. Me kake so ka ce? Idan zan samu coleslaw da rice and beans? Daɗi ya jiyo ya kalli Kisra, maza tashi ki samu masa abin da ya buƙata. Ta zaro ido waje, Dada ina kenan za a samu? Ya dan ƙura mata ido yana kallon ta kafin daga baya ya ce,
Ya haƙuri, ki je ki yi masa. Kin ga bashi da lafiya. To ni ina ruwa na da rashin lafiyar sai ya ma mutu na huta. Ta faɗa a ranta, a zahiri ko idanuwanta ne suka yi rauro. Ta ce, Daɗi, ai ba mu da komai na haɗin coleslaw. Muradi ya ce akwai a kicin ɗinmu, ki shiga ba za a rasa komai ba. Ya faɗa yana runtse idanuwansa. Daɗi ya ce yawa maza tashi ki haɗo masa, ki kuma zauna ki tsare shi ya ci sosai kin ji. Wallahi ni fa ban iya ba. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Na sani ai baki iya ba, amma ki daure ki yi masa. Ta miƙe ta baro ɗakin tana tsinewa Muradi. Karo uku suka yi da Madu. Yaya Aliyu kike tsine ma haka? Ta yi saurin girgiza masa kai. Shi yake tsinewa mana bayan na ji ki Allah ba shi ba ne. Ta yi maganar tana hayewa hawaye. Auki na ɗauka shi ne yanzu na soma kuɓutar da ke da Allah bar gurin nan wawiya kawai. Ta haɗa coleslaw da abinci ta kai masa. Ƙarshe dai kasa ci yayi, daman kuma ya san ba wani abin kirki za ta yi ba saboda kwanciyar hankalin Daɗi, dan ya san muddin bai ci wani abu hankalinsa ba zai kwanta ba. Daɗi na zaune Anto Ummi ta same sa akan Samir ya ce a haɗa bikinsa da Zi. Daɗi ya ce babu damuwa, zai nemi mahaifinta. Ko da ya samu mahaifin zai cewa ya ai diyarsa ce, dan me zai same sa da maganar? Ai ya taimaka masa da yanzu tana hannunsa, shi zai yi komai. Yanzu da yake fama da kanshi na abinci ma sai Momi ta taimaka masa, dan kamar ya sani ya turo Rabi ta nemi alfarmar dawowar Zainab. Ana sauran kwana 5 ɗaurin aure, Daɗi ya buga aibi ya fara aika wa 'yan uwa da abokan arziki, ciki har da Alhaji Tijjani Muhammad Adam da Abubakar Tafida. Sun sha mamakin ganin wanda Kisna za ta aura. Yini Muradi na tare da Daɗi, su shiga nan su fita nan. Abinci ma ba su samu damar ci ba sai bayan la'asar suka dawo gidan. Da ƙyar Muradi yake haɗiye abinci saboda azabar damuwar da take cikin zuciyarsa. Yana iya ƙoƙarinsa don kar su fahimce shi saboda ya san ba sa son damuwarsa. Yana zaune shiru a ɗakinsa yana tunanin, sai ga Momi ta shigo. San bai ji motsin shigowarta ba sai jin hannunta yi a saman gashinsa. Ka yi haƙuri Aliyu, na san aure irin wannan da za ka yi da ciwo. A firgice ya tashi ya zauna yana kallon Momi. Za ta ci gaba da magana yi saurin cewa ki daina damun kanki Momi. Sau nawa zan ce miki ina son wannan auren, ina wa suna son da ban taɓa zaton zan yi wa wata ɗiya mace a rayuwata ba. Ta numfasa ta ce amma ni ina tsoron abubuwan Kisina ne, ba na son ta cutar min da kai. Kar ki damu, babu abin da zai faru sai alkhairi. A yadda nake jin ka a zuciyata ina burin mu yi doguwar rayuwa da ita. Ki daina damun kanki dan Allah. Abin da ke tayar wa Momi hankali bai wuce ramar da yaranta guda suka yi ba, Badamasi da Muradi. Ramarsa ta fito fili sosai, da an kalle su an san suna cikin tsananin damuwa. Ta kalli Badamasi da ke zaune a gabanta, mai ke damun ka? Idan ciwon matarka ne ya sa ka damu kanka, wannan ai larura ce, ka yi fatan Allah ya bata lafiya. Tunda Momi ta so magana yayi shiru ya kasa cewa ufan saboda shi kaɗai ya san abin da ke damunsa. Neman wanda zai tattauna matsalar yake, yana son a da tamkar ransa, amma ba zai iya jurar tana kwasan waninsa ba. Yanzu damuwarta ta yi yawa, ta ƙara lalata, daga kuka sai kuka, gaba ɗaya ta zauce. A hankali ya miƙe cike da sanyin jiki ya fita.
Yayi Badamasi na fita ta fito ta rufe ɗakin su Muradi. Sabon tashin hankali ta iske, don ko hawaye ta gani yana zubowa daga idanuwan shi. Gaba ɗaya ta ruɗe, ita ma ta kama kuka tana tambayar sa dalilin kuka. Cikin sanyin murya ya ce, "Kwantar da hankalinki Momi, babu abin da ke damuna, kukan daɗi ne." "Kukan daɗi?" Momi ta tambaye sa tana riƙo hannunsa. Iya girgiza mata kai. "Ban taɓa tunanin a nan duniya rayuwata za ta dawo haka ba Momi. Kin mun komai a rayuwa. Waɗannan hawayen da ke zuba na tsantsar ƙaunar ki ne Momi, da farin ciki kasancewa ta a ƙarƙashin ki. Gashi kuma za ku mallaka min abin da zuciyata ke so." Momi ta dinga masa addu'a, Allah ya sanya alkhairi a rayuwar aurenka. Muradi jikinsa yi sanyi, yana fatan auren ya zama alkhairi a gare shi. Yana jin zafin yadda Kisna ke nuna tsanarsa ƙararra muzanta mahaifiyarsa da kalmar da ya fi tsana a rayuwarsa. Shi fa har lokacin bai yarda mahaifiyarsa ta yi ridda ba, har ta koma ga Allah, kullum cikin kyakkyawan zato yake mata. "Musa alƙawarin zuciyata ne, ba ni ba wani namiji sai Musa a nan duniya. Ba zan iya karya wannan alƙawarin da ke tsakaninmu ba, gara ku bar ni haka babu aure, don wannan auren daidai yake da rasa rayuka. Duk tsawon lokaci zan jira na ga aure na da Musa, jikina na bani za mu yi aure da shi. Ba zan taɓa karya wa zuciyata alƙawarin da na yi mata ba, ba zan cutar da ita ba in haɗa ta da wanda bai dace da ita ba. Ba zan so wannan auren ba har abada, don Musa kaɗai zuciyata take so." Take Muradi. Waɗannan su ne kalaman da Kisna ta yi ta maimaitawa a gaban iyayenta. Momi da Daɗi tana kuka kamar ranta zai fita. Take Momi ta rufe ta da faɗa. Bayan Momi ta gama faɗanta ta yi shiru, Kisna ta ci gaba da bayyana mana sirrin zuciyarta akan Musa da alƙawarin da ta yi masa. Ta ba su haƙuri akan su yi haƙuri su haƙura su bar ta ta aure sa, dan ba za ta iya ba wa wani namiji kanta ba. Da gari ya waye, wanda ya yi sauran kwana 2 a ɗaura mata aure da Muradi, ta samu Daɗi a ɗakinsa, hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Ya miƙe zaune, "Uhun, yau kuma da me kika zo, sarkin marasa kunya?" Kuka take sosai har ta taɓa zuciyarsa. "Ku aura min Musa don darajar Allah, wallahi kamar yadda Momi ta faɗa ni ɗin sauransa ce. Babu abin da wani namiji zai samu gare ni baya ga sauransa." Ta karasa maganar tana rufe idanuwanta da tafukan hannuwanta, hawaye na tsiyaya. "Ki haƙuri ki sana, ki lallashi zuciyarki, ki amince da auren Aliyu, shi ba zai damu da komai naki ba. Na sani kina son Musa, na sani da haka, amma ina jin ciwon tararrayar ki da shi saboda ba yaron kirki ba ne, yana son ki ne saboda wani manufa, wani manufa kuma ya samu tun daga shi kin faɗa da bakinki, amma duk da haka bana son ki da shi. Duk ƙaunar da kike masa, ki yi haƙuri da sauyin da Allah ya yi miki, don wallahi ko haihuwa kika yi da shi karewar kanki da kika bashi, ba zan taɓa son shi ba, kuma ba zan yi farin ciki ba, zan dangwama cikin baƙin ciki." Ta share hawayenta, "Ka yi haƙuri Daɗi, wallahi Musa ba shi da wani abu aibu. Dan Allah kada ku aurar da ni ga wani, ku ƙyale ni da shi Daɗi." Daɗi ya jima yana kallonta, daga bisani ya ja dogon numfashi. "Ki sana ki ce kika fi cancanta ki yi haƙuri ba mu ba, ki auri zaɓin mu. Ba zan yi haƙuri na aura miki wannan yaron ba, aurensa ba tana ce gaba ɗaya gare ni. Dan iskan yaro mai yaudari ba wai kaji Daɗi." Kisna har kuɗi ta ɗauka ta ba wa yaron nan ya siya mota, gashi can sai fantamawa yake da mata a gari, ya barta da wahala. In ji cewar Samar. Madi ya ce, "Bar wahalalliya banza, ni wallahi da su Daɗi za su iya da sun haƙura ta auri shegen yaron nan." Samar ya ce, "Illar abin dai ko ta aure su sai ta dawo, ni ba boka ba, ni ba malam ba, amma na san sai ta dawo, kuma lokacin da za ta dawo din ƙarshen ta da zuri'a tsakanin su. Haka za a zo a bashi haƙuri a ce ya amshe ta. Wannan kuma haka ne," in ji cewar Daɗi. Kisna ta miƙe tana kuka, "Duk wanda ya sake cewa da Musa mayaudari ne ban yafe masa ba." Ta nufi ƙofar fita a fusace. Samar ya fito daga ɗakin ya damƙo ta tare da ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari. Daga bayan sai ya ji an riƙe masa hannu, "Kada ka mare ta, rabu da ita, me ma ta yi maka? Muna sai da yankan." Nan take ya faɗa masa abin da ya faru. Nan nauyin ajiyar zuciya Muradi ya sauke tare da rintsa idanuwan shi, yana mai tsananin jin bakin ciki da takaicin yadda Kisna ke jaraban kwakwan son wannan katantawar yaron. A hankali ya buɗe idanuwan shi da ƙyar ya tsira mata ido. Ita kuwa banda mungun kallo babu abin da take masa, zuciyarta na bugun tara tara, wanda ya sa gaba ɗaya ya ɗauke idanuwan shi a kanta. Babu shiri ya kawar da kanshi gefe, ba don tsoro ba sai don kwarjininta da ke gare ta a cikin idanuwan shi. Kallonta kawai na haddasa masa jin faɗuwar gaba. Bar ta Samar, ai na daɗe da sanin ta haukace akan Musa mai yaudari, mun faɗa yanzu ma muka fara faɗa. Kada Allah ya saki yafe mana har abada, in ji cewar Momi da ke kicin tana kimtsa kicin saboda fara shirye-shiryen biki. Ba za mu daina kiransa da mayaudari ba, ɗan tasha, ɗan iya gurguwa ba. Momi na gan faɗar haka gaba ɗaya suka kwashe da matsananciyar dariya har da riƙe ciki. Banda Muradi, to shi ina ya ga ta wani dariya? Kisna ta tsare shi da mungun kallo. Momi ta koma kicin ta ci gaba da aikinta, shi kuma Muradi ya juya da zumar barin gurin dan ba zai jure irin kallon banzar da take masa ba. Kisna ta juya cikin tsananin fushi ta koma cikin ɗaki tana haki tamkar mai cutar asma. Ta bar su nan suka ci gaba da zagin Musa. Madi ya ce, "Ita wannan fa gaba ɗaya ba ta da hankali.
Har yanzu kan tana cikin tukunya, da gaske bata san lalata mata rayuwa kawai zai ya bar ta ba da nadama, amma dan shashanci ta wani kwallafa wa zuciyarta akan daƙiƙin yaro, har akan shi za ta tsaya tana mana Allah ya isa. Insha Allahu wannan satin kawai suka rage miki a cikin gidan nan ba tare da aure ba, zaki auri muradin mu huta. Ya karasa maganar cike da jin daɗi, da gudu ta fito daga ɗaki tamkar wata zararriya. Ba aman ba, kuma bakin ka ya sari ɗanyen kashi, kuma insha Allahu babu wanda zan aura sai Musa. Shi kuma Muradi Allah ya tsine masa. Ai ko gama rufe bakinta bata yi ba, Madu ya rufe ta da duka. Muradi da ya juya yana taku a cikin falon, hannunsa riƙe da waya yana ƙoƙarin tura sako, ya juyo da sauri ya karɓe ta daga hannunsa yana masa faɗa cikin zafin zuciya, haba Madu, me haka ne? Me yasa zaka yi haka? Yayi masa tambayar a jere yana furzar da iska. Don girman Allah ya ka bar ni na karya ta. Ni za ta wa rashin kunya akan wani jaki can? Dan ta ga kuna ƙyale ta ne shi yasa kullun iskancin take gaba. Wallahi ni kareraya ta zan yi. Kamun daidai wallahi Madu, ƙara mata yanzu, cewar Momi da ta leko daga kicin. Yarinya kamar mai kunnen ƙashi, kullum rarrashi ake akan magana ɗaya kina botsarewa. Mutane idan kin cika yar halak, idan an ɗaura aurenki da Muradi ki kashe shi shiga yadda ba zan yi gunduwa gunduwa da ke ba, shashasha kawai. Da ƙarasa magana tana komawa kicin. Jin abin da Momi ta faɗa ya sa Muradi ya nufi kicin ya tsaya kusa da Momi ba tare da yayi magana ba. Ya aka yi, ko akwai abin da kake buƙata ne? Ya girgiza mata kai kawai, zuciyarsa na masa zafi tamkar za ta kama da wuta. Da ƙyar ya buɗe baki ya fara magana cikin ƙunar rai. Bana buƙatar komai Momi, sai alfarma a gurinki. Me? Ina jin ka, alfarmar me kake nema a gurina? Don girman Allah Momi, ku daina wa Kisna abin da kuke yi mata, akwai ciwo fa a aura maka wanda baka so. Muddin kina son ganin kwanciyar hankali na Momi, ki daina mata abin da kike mata, kuma ki faɗa wa su da kar su sake taɓa lafiyarta tunda ita ba jaka ba ce. Haba, su komai duka duka, da abin da ya kamata da wanda bai kamata ba duk duka ne a gurin su. Gaskiya ni ba na so. Har ya gama maganar sa Momi bata daga kai ta kalle shi ba. Ya jiya ya fita, wasu zafafan hawaye masu zafi suka zubo mata na tausayinsa. Gashi dai kullum shi cikin ƙoƙarin kare ta da tsare rayuwarta yake, amma ita san ko a jikinta. Ki je ki rarrashe ta a karo na farko, ko zuciyarta za ta saduda ta amshi aurensa. A yi komai cikin kwanciyar hankali. Hannunta ta wanke ta fito zuwa falon inda ta iske Kisna durƙushe tana kuka tamkar wacce aka ce uwarta da ubanta sun mutu. Momi ta kamo ta jikinta ta sa ta gaba ɗaya cikin ɗakin su ta zaunar da ita a bakin gado tana kuka. Momi ta ce, mama na, faɗa min abin da yake so na yi miki ki haƙura ki rungumi auren Muradi. Kisna ta yi shiru ta ƙi yin magana illa shashsheka. Me za a bata a nan duniya da ya wuce a aura mata Musa su je su yi rayuwarsu muddin rai? Me ban miki ba a rayuwa? Tun kina ciki nake wahala da ke har zuwa haihuwar ki don in inganta rayuwarki na yi miki komai. Tunda na yi silar zuwan ki duniya, ni ma a karo na farko ki yi min alfarma. Mami ta karashe maganar da kyar tana jan numfashi. Kisna ta dago kanta, hawaye na sake zubo mata, ta tsirawa Momi idanu kafin daga bisani ta ce, Momi, ke uwa ce kuma na san kin min komai a rayuwa, amma na san kin san yadda tasirin soyayya yake a zuciyar ɗan adam. Momi ta ce, ƙwarai da gaske kuwa na sani, sai dai ita kanta soyayyar zai fi kyau ka ajiye ta a mahallin da ya dace, ba kowa za ka iya sadaukarwa da zuciyarka ba. Kisna ta riƙe hannuwan mahaifiyarta cikin nata tana wani irin kuka yayin da jikinta ke karkarwa. Dan Allah Momi, na roƙe ki kamar rai ki taimake ni ki faɗa wa Daɗi cewar ya bar zancen aure na da Muradi saboda ba na son shi. Da sauri ta Momi ta ɗago ta tsira mata ido tana kallanta tare da zara hannuwanta da ke riƙe cikin nata. Wallahi Momi, da ina son shi ko da cikin cokali ne zan haƙura na aure sa, amma ba na son shi kwata-kwata, idan ma na gan shi ji nake kamar na mutu. Momi ta ce, subhanallahi Kisna. Ta goge hawayenta da bayan hannunta kana ta ci gaba da magana cikin kuka. Muddin kina buƙatar ganin sa a raye, ku janye batun auren nan don komai zai iya faruwa. Momi ta sauke ajiyar zuciya a daidai lokacin da Anti Ummi ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Momi ta amsa mata a can ƙasan makoshi tare da cewa garar da kika zo. Ummi ta yani shawo kan wannan yarinyar, na rasa abin da ke damun Kisna, ana gabas tana yamma. Anti Ummi ta zauna tana huci, ita kuma Kisna ta ci gaba da rera kukanta mai ban tausayi. Kirjinsa na wani irin zafi. Momi ta bi ta da kallo tana share kwalla, wani abu na tokare mata ƙirji dalilin kalaman Kisna. Babu abin da zan ce akan yaron nan Musa Ummi, sai dai na ce Ubangiji Allah ya yi min sakayya akan shi saboda ya cuce ni ya lalata min rayuwar yarinya ta. Ta yi shiru tare da sauke numfashi. Gaba ɗaya Momi ta nemi natsuwarta ta rasa. Ji take kamar zuciyarta za ta buga, ganin rarrashin da ake mata ma sake tunzura zuciyarta yake. Ta yi tunanin sauya shi zuwa wani sabon haƙurin ta hanyar rusuna mata, don haka ta fara magana cikin sigar lallashi. Kisna, ki yi haƙuri ki rungumi Muradi a matsayin mijinki. Muradi zaɓin mahaifinki ne kuma zaɓin mu ne gaba ɗaya, ba za ki taɓa yin da na sani ba idan kika aure sa.
Zai kyautata rayuwarki, ki yi haƙuri, kar ki bari wannan damar ta suɓace miki. Wallahi idan kika rasa wannan damar, har abada Kisna ba za ki samu kamar sa ba. Momi ta karasa maganar tana kuka tare da zubewa ƙasa a gaban Kisna, ta riƙe kafafuwanta. Ni mahaifiyarki ce, gani a gaban ki na durƙusa miki bisa gwiwoyina da na haife ki da su. Ina neman alfarmaki a matsayin ki na diyar ciki na. Ki amince da auren nan, zaki yi alfahari da shi. Wallahi ba za ki taɓe ba muddin kika mana biyayya. Za ki ga haske a rayuwarki. Kisna ta sake rushewa da wani gigitaccen kuka tare da tura kanta a tsintsiyar cinyoyinta tana kuka. Anti Ummi ta yi saurin durƙusawa ta kamo Momi tana kuka, amma ina, Momi ta ƙi miƙewa tsaye, so take ta ji abin da Kisna za ta faɗa. Zuciyarta za ta sadu da koko za ta wulaƙanta ta akan son zuciyarta. Kuka Anti Ummi take sosai, kukan da bata taɓa yin irinsa ba tsawon rayuwarta. Kuka mai cin zuciya domin bata taɓa haɗuwa da abin tausayi ba a cikin duniyarta irin mahaifiyarta.
So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.